Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ne ce malam, idan aka yi ruwa ko aka ga hadari a sama, sai a haɗa magariba da isha. To malam, kai da baka samu dama zuwa masallaci ba, za ka iya haɗawa a gida? Sannan kuma ka je masallacin sai ka tarar an haɗe sallah. To za ka haɗa ne kai ma ko da baka samu jam'i ba? Kun gane tambayarsa guda biyu ce, rassa biyu gare ta. Reshe na farko, shi yana gida, mutane sun zo sallar magariba, sai aka ga hadari baƙiƙirin, alamar ruwa zai sauka, ko kuma ana tsakar ruwan, ko kuma an yi ruwan an ɗauke da caɓi da hadari da sama ga caɓi a ƙasa ga santsi, wanda wannan dama shi ake son a kare kada mutum ya je idawo, saboda zuwa a dawo a cikin taɓi, a cikin santsi, a cikin ruwa, to za a iya gamuwa da matsala. Ko nan na je na dubo wani bawan Allah, Allah ƙara masa lafiya, ya tafi masallaci ana ruwa, ya taka siminti, simintin ya ja shi, sakamakon haka ya samu larura a kafarsa, yana kwance a gida, Allah ba shi lafiya. To kun ga ashe musulunci yayi hikima da ya ce li Allah yuharrija ummatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallah a gida, ba tsoro ya jawo haka ba, ba kuma tafiya ba ce. Aka tambaya Abdullahi dan Abbas, to me ya jawo? Bai faɗi ruwa kawai ba, sai ce li Allah yuharrija ummatahu, li Allah yuharrija ummatahu wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, don kada ya sa al'ummarsa cikin kunci. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Addinu ja'a lis sa'adatil bashar wal intifa'i sharr anhu wa darar. Saboda haka musulunci bai san ka cutu. Yanzu in Allah ya ce a taho, ya ce a taho, mu taho ana ruwan, za mu taho, ko da kuwa wata katanga za ta faɗo ko wani kwano. Wani ruwan za ka ga da iska, iskan nan kuma tana ɗauko kwano, tana barazana ga katanga, kuma za ka zo ka wuce. Wani kuma ruwa ya cika gurin ma ba za ka gane ina ne guri mai tudu mai kwari inda za ka sa ƙafarka ba. Kun ga rahama ta Allah. Su saboda himayatun nafs, maqasidin shari'a akwai tsare rayukan jama'a. To wani zai iya kafewa a caɓi, wani zai iya ɗaukan santsi, wani katanga za ta iya ruso masa, wani zai iya faɗawa wani guri wanda ruwa ya shafa gurin, rami ne baka sani baka zira kafarka ka faɗa ka karye ko ka ji rauni ko ma ka mutu. To saboda wannan aka ce to in ba a zo masallaci ba ana ruwa, kar kowa izo masallaci. Sunnar da aka ƙaurace ma kenan, fitowa ana ruwa ƙaurace ma sunna ne. Abdullahi dan Umar ya ce idan ana ruwa ana ƙara wata kalma a kiran sallah, amma mafi yawa ladamanu ba su ma san ana ƙara wannan kalma a kiran sallah da ake ruwa ba. Kai da ka zo masallaci ana ruwa sai ka ce ala sallu fir rihal, sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Za ka ƙara kalma an ka ce hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, sai ka ce ala sallu fi rihal, ku yi sallah a gidajenku, kar ku taho masallaci, ku yi sallah a gidajenku. Idan mutane suna gidansu ana tafka ruwan sama, kada su taho masallaci, kowa ya sallarsa a gida. Idan kuma sai da aka zo masallacin sai kuma aka ga hadarin, aka ga ruwa, to sai a haɗa sallah don ka aje a dawo. Kun gane hikima? Wancan ka a zo saboda za a iya tahowa a cikin hatsarin, wannan kuma ga hatsarin nan ya taho, in aka yi sallah za a iya isa gida. Ita isha ai a cikin duhu take zuwa, ita ko magariba da ɗan haske. To kaga sai aka ce to a yi magariba da isha ɗin a haɗe su saboda da ragowan haske kowa ya koma gida yana ganin hanya. Amma aka ce a sake fitowa isha duhu yayi, gashi an yi ruwa, hanya ta caɓe, ko ruwa ya cika hanyar, ko kuma santsi da caɓi sun haɗu, to kaga akwai hatsari ga rayukan mutane. Shi kuma maqasidin shari'a hibzun nafs wa din wal mal wal ird wal aqal. Cikin manya-manya manufofin shari'a musulunci ta tsare addini, ta tsare rayuka, ta tsare dukiya, ta tsare mutunci, ta tsare hankali.
Duk abin da kaga ana juyawa a musulunci, waɗannan abubuwan guda biyar ake karewa. Ko dai a kare addinin mutane, ko a kare dukiyarsu, ko a kare rayukansu, ko a kare mutuncinsu, ko kuma a kare hankulansu da nasabarsu. To kaga akwai barazana ta rayuka idan ana ruwa aka ce a fito haka. Musulmi za su fito, amma saboda Allah yuharrija ummatahu sai ake yin sallah a cikin gida. To kaga ashe kenan amsa ka ta fito cewa idan kana gida to kaka tawo masallaci, sai kai magariba kadai, saboda kai baka fuskantar hatsarin da yasa aka ce a hada sallah. Kana zaune a gidanka hada, to sallah me zaka hada? Sai kai magariba yanzu ka zauna, isha ta yi ma kai isha. Saboda dama fitowar ce ba a son aje a dawo. Dalilin da yasa aka ce in an zo masallaci a haɗa magariba da isha don kakka je ka sake dawowa. In ka tafi shikenan. Kuma dalilin da yasa aka ce kakka zo saboda hatsarin ya riga ya faru, ana tafka ruwan sama ne magariba ta yi. Ruwan ya yi ƙarfi. To maimakon ku fito haka a cikin ruwa, sai a ƙara muku a kiran sallah cewa ku yi zaman ku a gida. Sallu fir rihal. Ku yi sallah ku a gidajenku. To wannan sallu fi rihalikum din shine yanzu ba ma jinsa a cikin kiran sallah. Kuma zamanin sahabbai ana sawa. Ana yi, ku kuna yi? A wani masallaci ne kuke? Masallaci su Malam Adam, da Hausa ake faɗa ko da Larabci? To mutane sun gane abin da ake nufi? An koyar? To kaga daɗin koyarwa. Idan an koyar da mutanen unguwa cewa in kun ji an ce ala sallu fir rihal, sallu fir rihal, to ana nufin ka ku zo masallaci, ruwa yayi tsanani, ku sallah ku a gidajenku. Kagan an koyar shi kenan. Amma ba akwai wani sai ce a'udhu billahi, me yake faruwa ne yau? Ladanu mu ko ƙwaya ya sha ne? Ina jin ladanu ya wani kalma yake cewa wa fir rihal. Me yake nufi da fir rihal? To kaga amfanin ilimi. Amma an koyar yanzu in ka ƙara ji duk unguwar da ka ji ana kiran sallah ana tsakar ruwa, ladanin ya ce sallu fir rihal, yana nufin abu yayi tsanani a sallah gida. Idan ku ka zo masallacin sai ka tara an gama jam'in, to kai kaɗai ba za ka yi ba, sai kai magariba ka koma gida, ka je ka isha ka a gida. Kai kaɗai ba za ka haɗa sallah biyu ba, sai dan kai kaɗai ne a cikin masallacin kuma kana nufin ka dawo masallaci. To da ka amsa ka guda biyu, in kana gida ba za ka haɗa ba, in ka zo ka tara an gama jam'in kai kaɗai ko ba za ka yi ba, sai kai ɗaya ka tafi gida, kai ɗaya a can gida. Tunda dama ba dawowa za a yi ba, kai ma kuma in ka tafi ba dawowa za ka yi ba. Wannan ya ce Allah taimaki malam ya ƙara ɗaukaka, malam ya ƙara faɗakar da matasa. Za ka ga wasu sun ƙi su yi aure, amma suna yin abin da bai kamata ba ga 'yan matan unguwa. To, wannan ba daidai ba ne. Kamata ya mutum ya isa aure yana da hali ya aure. Shabab, manista da minkum alba'ata falyatazawwaj. Dama annabi ya ce ya ku matasa, kun san da da wuri ake aure, shi yasa aka zauna lafiya. Amma sai a ce sai ka gama karatu. Wani ya ce na ce yaushe za ka yi aure? Dan jami'a ne. Ya wani gyara nan. Tambayar sa ce yaushe za ka yi aure? Sai ya gyara nan. A kar makalla sai an gama karatu. Ya ce sai an yi me? Ya ce sai an gama karatu. Can an gama karatu me ake yi? Ya ce NYSC. Na ce shekara nawa ake NYSC ɗin? Ya ce a shekara ɗaya ne kacal. Nawa ake baiwa allowance? Ya ce ko 32 ne ko 33. Na ce an haɗa na shekara nawa kenan? Ya calculator ya ce wajen 400 da ɗan wani abu. Na ce to 400 da wani abu zai ma aure in ma baka kar ka ko kwabo ba? Sai ya shiru. Ko baka kashe komai ba, wannan kuɗin allowance na NYSC 400,000 shine zai ma aure? Ya kama ma gida, ya maka aure, ya maka komai da komai, kuma ka riƙe matar da shi. Sai ce to sai an gama NYSC ɗin kenan. Na ce gama NYSC, sai ce sai an samu aiki. Na ce me kake kaddara mai digirin farko in ya samu aiki na nawa yake fara samu? Level nawa ake ba mai digiri zai fara aiki? Ha? 8. Nawa kenan, kamar nawa kuɗin? Ya kai 100,000? To mu kaddara 50. In ya fara da 50, sai ya yi shekara zai tara nawa? In bai ci koyo ba nawa zai tara a shekara? 600,000. In ya shekara biyu nawa ya tara? 1,200,000. In bai ci komai ba, in ya shekara uku nawa ya haɗa? 1,800,000. To 1,800,000 shine zai masa aure na shekara uku?
Miliyan 1.800 za ta kama ma gida, ta yi maka fenti, ko kuma ta gina maka gida, ko ta yi maka lefe, ta maka sadaki, ta yi maka kayan aure, ta yi maka kaza. Baka ci komai ba fa kenan a ciki. Sai ce ok, to ina ga sai bayan an gama karatu da shekara 5 kenan. Na ce wato shekara 5, ka yi 5, ka yi 4 a university, ka yi 1 a NYSC 5, kuma yanzu ka zo ka kwankwashi rayuwa 5, ka yi digirin kuma rayuwa shekara 5 da NYSC shekara. Na ce ka ga ka hada da sana'a. Yasa ga duk abokanka da suke kasuwa duk sun yi aure, sun haihu, suna da gidajen kansu. Kai kana nan kana lissafa sai ka gama aiki ka yi karatu. Ka haɗa karatun da aiki. Aiki ba ana yin sa ne don ai kuɗi ba a kar makar. Shi sadaukarwa ne da ba ƙasa hidima. Amma kuɗi kake so, shiga kasuwa. Nan ne zaka sai abin miliyan 1, Allah ya kawo mai siye sai siya miliyan 100 ma. Akwai wanda ya sai abin miliyan 2, wani ya zo kuma ya siya miliyan 10. Ya je ya sai na 5, kuma wani ya zo ya siya miliyan 20. Ya sai na 20, kuma wani ya zo ya siya miliyan 100. To yanzu shi ya samu miliyan 100 a ciniki uku, ya samu miliyan 100. Miliyan 100, tunda ai da wuya kaga profesan da albashinsa ya kai dala 1,000. Dala 1,000, 700,000 kenan. Wannan miliyan, in ma ka ɗauka ana ba kowane profesa miliyan 1 misali a wata, shi gashi a ciniki biyu kawai ya samu miliyan 100. To sai profesa ya shekara kusan 5 ana ba shi albashi, sannan zai samu abin da ɗan kasuwan nan ya samu a ciniki ɗaya. Malam, ba haɗa da kasuwanci ba akwai matsala. Shi yasa arziki yana cikin noma da kiwo da siye da siyarwa. Nan Allah sai ya maka abin mamaki. Ka haɗa kana aikin gwamnati kuma kana ɗan buge-bugenka na kasuwanci, to sai ka ga ko an tafi yajin aiki baka da matsala har sai an dawo. Amma ba za ka jigata ba kana cewa a zo a daidaita. To saboda ku matasa, ku koyi sana'a, ku yi aiki, ku yi aure. Duk mutumin da ya san bai shirya aure ba, to a fa'alaihi bisawm, ya yawaita azumi na Litinin da Alhamis, fa innahu lahu wija, to ya samu magani. Malam, don Allah so nake a mun bayani akan bin liman karatun sallah, shin ya halatta ko bai halatta ba? Bin liman karatun sallah, iza qara'a fa ansitu, idan liman yana karatu ku shiru. Wai za saka da kuma faqara'u, in yayi shiru kuma fuqaha'u suka ce sai ka muka yi karatu. Ma'ana inda liman baka jiyo karatun liman, inda ake sirrantawa, to kai ma sai ka sirranta, saboda liman baya karatu, kai ko ba za ka tsaya haka kawai ba. Baka jiyo karatun liman sai kai naka. Idan kuma liman yana a fili, to so ake ka saurari na liman din a bakacin kai ka karanta. Malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam, mace ce mijinta ya sake ta, ya gaya wa 'yan uwansa, sai suka ce ya yi haƙuri, sai ce ya haƙura. Sai 'yan uwansa suka je suka gaya mata, amma ya ce ya haƙura. Don Allah malam, me matsayin aurenta? Idan ya gaya wa 'yan uwansu ya sake ta, ai ta saku kenan, tunda ya ba da ya saka shaida ma akan sakin. Yanzu ya ce ya haƙura, yana nufin na mai da ita. Abinda Bahaushe bai gane ba, har yanzu ake samun matsala, sai awa mace saki 100 ana tare. Shi ya ɗauka duk sakin da bai kai gida ba to za a iya fasa shi. Shi kuma saki kushina ba a fasa saki. Ku riƙe wannan da kyau, ba a fasa saki. Kullum masu aure suka zo in musu bita, nakan ce musu ba a janye saki ko ba a fasa shi. Idan mutum ya ce matarsa na sake ki, to wannan an wuce gurin. Sai dai ya ce na maido da ke. Maido da ita ba ya rushe sakin ba ne, sakin na nan. Yanzu ya dawo da ita, saura biyu a cikin dama uku da Allah ya bashi. In ya sake cewa na sake ki, to yanzu ya rushe dama biyu. An bashi dama kafin ta gama idda ya dawo da ita. In bai dawo da ita ta gama idda, to sai ya an sake sabon ɗaurin aure tsakaninsa da ita. Idda shine zai baka daman kome. Amma idan baka mai da ita ba sai da aka gama idda, to sai dai a sake sabon ɗaurin aure. In ya yi mata cikon na uku, to kuma yanzu ko ta gama idda ko bata gama ba, ba shi da ikon ya mai da ita.
Hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta yi wani auren kuma ta tare, kuma auren ba da haɗin bakinsa aka yi ba, ba da haɗin bakin mijin aka yi ba, ba auren kisan wuta aka yi da haɗin bakin miji ba. To kun ga yanzu da ya gaya ma 'yan uwansa ya sake ta, har sun zo sun gaya mata, kun ga an ba su saƙo sun kawo, amma kuma an yi haƙuri, ma'ana an mai da ita kenan. Ba ana nufin an fasa sakin ba. Dan akwai wani da muka taɓa yin wani kes da muka zo muna tambaya, ta ce ai malam ya fi so 100 yana rubuta min takarda ya sake ni, da na fita sai abokansa su kama su yaga su ce koma, sai in koma, sai sake rubuta takarda ya sake ni. Kaga aure tun shekarun da ake ta zama ɗin nan tuni ya ƙare da jahilci. Asali su sun ɗauka yaga takardar kafin ta kai ga iyalanta an yaga sakin, su sun ɗauka wannan sakin ake ta yagawa, shi kuma saki baya yaguwa, takarda ce take yaguwa amma saki baya yaguwa. To kaga akwai buƙatar ilmantar da ma'aurata cewa saki ba a janye shi, ba a fasa shi in dai yayi, sannan ba a rushe shi, ba a yaga shi, ba a goge shi. In an yi shi yayi, sai dai a ɗauki kawai next level. Me next level? Akwai damar kome sai a koma. Amma Bahaushe ya ce na haƙura, yana nufin wai wannan sakin babu shi. Don Allah na sake ki, don Allah kai haƙuri, to shikenan na haƙura. Yana nufin na haƙuran nan ta rushe saki. To ko wallahi ba haka ba ne. Duk duniya an yi ittifaqi na haƙura ba ta rushe saki. Kaga akwai buƙatar ilmantar da ma'aurata. Wannan kwamacalar tana nan da yawa. Shi yasa muke ba da shawara duk wanda zai aure ya je a yi masa course aƙalla wata ɗaya. Mu mukan wa mutum course na wata ɗaya. Ku zo da matar a karanta muku me aure, menene fa'idodin yin aure, me hikimomin yin aure, wace irin mata ya kamata aura, wani irin miji ya kamata aura, wani sharuɗa za ka cika kafin a baka aure, wani cika za ki cika a aure ki, menene ƙa'idodin zuwa zance. In ka koma cikin YouTube ɗinmu ka sa auratayya, za ka ga bidiyo, ina ta yin bidiyo suna ta sauka. Za ka ga auratayya, ka sa auratayya a channel na YouTube, ka sa auratayya, ko kuma ka shiga application ka rubuta auratayya, za ka ga application ɗinmu duk na ilmantar da ma'aurata ne. Duk duniya ana ta ɗauka ana amfani da shi. Ko jiya wani ya zo daga America, Florida, akan yana research. Kaga mu nan researchers ɗinmu na nan sun ban mu muna ta bayani, amma wani ya taso daga ƙololuwan duniya, daga Florida ta America, jiya ya zo nan da yamma. Ya ce ya zo ne yana research akan yadda malamai suke amfani da kafofin sadarwa wajen isar da saƙonnin musulunci a duniya. To kuma su suna bibiyan mu, suna ganin kowa yawan channel ɗinsa, yawan followers da sauransu. To suka ga cewa karatuttukan da muke yaɗawa ta waɗannan channel kusa da mutum miliyan 100 ne suke bibiyarsu. To shine taso tun daga can ya zo ya hira da ni, ya ji tun yaushe muka fara amfani da kafofin sadarwa, kuma ya aka yi suka fantsama haka da yawa, kuma ya aka yi suka yi tasiri. Amma muna cikin gida, wani ma bai san ma me ake yi ba. Haka wani bature ya taɓa zuwa shi kuma daga Miami, shi ma America, wata university ta Miami. Tun daga can ya taso ya zo ya sauka a nan BUK. Ya ce shi so yake zo ya gani, yana son za mu hira a kan wasu programs da na yi. Na manta ma na yi su shekara, wasu sun kai shekara 10. Shi amma yana bibiya, kuma yana so ya rubuta littafi ya mai da shi ilimi. Su ba sa sakaci da ɗan abu mai amfani ko mai ƙanƙantarsa. Mu ne nan muna kusa da juna duk ba ma gani, amma su da sun ɗan leƙo ɗan wani abu suka ga wata ɗan tunani ko ta fikira mai amfani, sai ka ga sun biyo ta. To saboda haka dole a ilimantar da ma'aurata. Na yi ta ba da shawara kowace jiha su buɗe irin wannan. Muna tunanin ma za mu buɗe reshe a Abuja da Sokoto da Kaduna da ko'ina, yadda kuma za mu buɗe online.
A buɗe aji online ana ilmantar da ma'aurata akan menene ma yasa ake yin aure. In za a rabu, me ƙa'idodin rabuwa? In za a haɗu, me ƙa'idodin rabuwa? So da haka da yin aurenmu da sakinmu duk jahilci ya shiga. An dama Allah shi ya kawo aure, ya kawo saki, kuma ya sa kowanne ka'ida: imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Allah ya ce a zauna bi ma'rufin ko a rabu bi ihsanin. To yanzu ba a zama bi ma'rufin, ba a saki bi ihsanin. Allah ce na yadda ku zauna, na yadda ku rabu, amma ga irin zaman da nake so ku yi. In za ku rabu, ga irin rabuwar da muke so mu. Yanzu tsarin da wasu ƙasashe suka yi na rabuwa, za ka ga cewa tsari ne mai kyau. In za a rabu, za a rabu da mutunci. Me ya faru? Ya aka yi za ku rabu? Me ya jawo? In za a iya sulhunta ku a sulhun, ba za su to shikenan. Yanzu fa in za ku rabu akwai 'ya'ya, wa zai ɗauki nauyin su? A ina za a ɗauki nauyin su? Me abincin su? Kuɗin makarantar su? Me renan su? In aka maka lissafin kuɗin da za ka kashe bayan rabuwa, sai ka ce na haƙura. To yanzu mutum sai ya saki mace da 'ya'ya biyar, ta kwashe ta tafi gidansu, a babanta da hidiman shi kuma sai ya huta. Dama shi yake ci da su. To yanzu tunda tana gidansu, ba zai dinga kai abinci ba, ya batta da wahala, ya batta da 'ya'ya. To in ka saki uwarsu, su 'ya'yan fa? Ai baka saki 'ya'ya ba. So haƙƙinsu yana nan a kanka kamar suna cikin gidanka, sai an maka lissafi ka dinga biya. Saboda haka za mu yi ƙoƙari a ci gaba da ilmantar da mutane akan wannan babi domin a rage taɓargaza a cikinsa. Malam, Allah ya ƙara ma lafiya, ilimi mai amfani, amin. Malam, na kasance ina azumin ranar Litinin da Alhamis kamar yadda sunna ta koyar. Akwai shagon da nake zuwa, idan aka ce in zo in ci abinci sai in ce ina azumi duk ranar Alhamis da Litinin. Idan wani bako ya zo shagon ya yi min tayin abinci, wanda muke shagon tare da shi sai ya ce ai wannan waliyi ne, mutumin kirki ne, azumi yake kullum. Sai ni kuma na ji daɗi a raina. Wala bai matsayin azumin da nake yi, na daina ko na ci gaba? Ka ci gaba. Ai ba dan a ce maka kana azumi kake ba, ka ce sunna, ka faɗa farko manufarka ta yin azumin saboda me? Sunna ta koyar. Ashe manufarka ta sunna ce ko a nan ne ko, amma in kai zama baka yin azumin sai dan ranar da za a ce maka kana azumi, to kaga ya zama matsala. Amma da ma azumin ka kake don Allah, sai dace kuma Alhamis mutane sun kawo maka abinci suka ce kace azumi nake, wannan kaga ba matsala. Don wani sai ga in ya maka tayin abinci baka ci ba, kamar ka rena abincin ne ko shi ka rena shi. Sai ka ce ni ina kamun baki ko ina azumi ko alhamdulillah ko na ƙoshi. Kaga wannan ba riya bace. Amma in kana yin azumi ne da ci waliyin Allah, Allahu akbar, ai shi wato duk Alhamis ba cin abinci da Litinin, dan wannan kake yi, dan a faɗi wannan kake yi, to ka lalata azumin ka kawai, kishirwar banza kake yi, ƙara maka ci abincinka. In ko dama dan sunna kake yi, faɗar da suke yi din wannan ba zai shafe ka ba, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba kana yi. In ma da za a ce kai rabu da shi mutumin banza, shi ko zai ce wani azumi yake, wataƙila ma ƙarya yake ba azumi yake ba. Ka ce wallahi ina yi, sai ka ce to shikenan, ƙaryar nake sai me, dan kai nake yi, kai ka sa ni, kai kake ba da ladan azumi. Azumi ma wai san me in ba Allah ba. In na shiga ɗaki na ci abinci na fito, kai saka ce ina yi ko ba na yi. To da haka ba dan kai ne ba, ba dan kai ba, ba dan ka ce na yi ba ne ba, dan Allah ne. Da faɗarka da rashin faɗarka ba za ta ƙara min komai ko ta rage min komai ba. To ka ji dalilin da yasa sai ka ci gaba da azuminka, domin wanda kake yi dan shi ya sani. Ko mutane su yabe ka akan abin da kai na kirki, wannan babu komai. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billah.